Ɗan dambe ba a ɗaya babu hagu babu dama.
Babu dama, badame nika magana ai. Yanzu tun da kayan magana babu, akwai badamin da hishi. Duk kudu.
To.
Zarumta dai, tun da zarumta aka magana.
Gaskiya fi sabilillah Aminu. Babu ra'ayi, babu son kai, gaskiya babu wanda ya kai ga Mati. Mati biyu, su biyu na za a faɗi. Don haka 'yan ma za a alƙalanci sai a shi akan mutum biyu. Mati da ɗan Cana aka magana da ɗai. Kuma duk ɗan shekara 45 zuwa 50 waɗanda su ya sani. Sai dai saura duk masu biyo su a gane su a kama ko da warin su na munan mun aje matsayin yaran su suke. Amma Mati da ɗan Cana, to gaskiya ni su ne sani, ban san wanda ya zarunta su ba.
Wai zama zarumi tsakanin Mati da ɗan Cana?
Ɗan Cana, Mati. Mati.
Ɗan Cana?
To Mati na yarda da shi.
Me yasa kaka aza Mati kan ɗan Cana wai?
To alhamdulillah. Ɗan Cana yana kashe ka da shuri. Mu ba mu ko san dambe ana shurin mutum ba. Shi yasa su in bambanta hikimar da a tsakanin su. Shi kuma Mati duk sanda zai kashe ka, hannu na zai sa ya buge ka. Shi yasa ni nawa hankali na bambanta Mati da ɗan Cana. Ɗan Cana shuri ya kai. Kuma Mati bai shurin ka. Sannan sun taho garin ga kamar haka. Mati ya kashe ɗan Sayinna, amma ɗan Cana bai kashe ɗan Sayinna ba. Kuma nan Sakkwato. Kuma duk akasarin 'yan damben mu waɗanda muka kuri da su Jamus, ban san wanda Mati bai kasa ba, ko da shi asama ga Mati. Kuma duk ɗan damben da Gurmaɗa ka kuri da shi, ban san wanda Mati bai kasa ba, ko kuma ko da shi asama ga Mati. Shi yasa ni na bambanta ɗan Cana da Mati.
Kenan kudu su zarumin su Bahago na. Gaba ɗaya Bahago shi ya shahe gaba wanda ya zama zarumi. A'a, mu yi magana saboda kaga a waɗanda na biyo baya ne, kaga akwai su Kasimu, akwai su Jafaru da sauransu.
Duk ba su yi, wato ba su yi ɗaukakan Mati ba.
Hassanin Kalla bai kai Mati ba.
Awo. Ɗaukaka da ba, Aminu.
Mu ha zarumta muka.
Zarunta daban.
To duk Mati
Ɗaukaka da Mati ya yi su, ni dai shi ne yadda da shi.
Shi ka yarda da shi.
Ni ban ce wani ba, tunda kowa akan ra'ayi ne.
To mu koma ɓangaren Gurmaɗa, akwai wanda ya gagari Mati?
To ban san shi ba, in ba gundumi na ba, ni ban san shi ba.
To ɓangaren Jamus?
Ka san shi. Kuma Jamus ɗin tamu ban san shi ba.
Har da mahaukacin Cica?
To mahaukacin Cica sun yi ta yi.
Ya yi ma Mati kisa takwas ma babu ko guda.
To ai mahaukaci nauna kuma ɗan Jamus nake. Wallahi ban taɓa gani ba. Me a tasirin in yi ƙarya a gani?
Babu.
Ban taɓa gani ba. Amma kuma ban musu. Don babu abin da dambe bai yi ba.
Gaskiya ne.
Amma cikin kisan nan, abin duk Sokoto ya mai su.
A'a, ba duka Sokoto ya yi su ba. Akwai na Lagos, akwai na wurare da dama, don ma kila bai taɓa buge shi ma Sokoto ba.
To ka gani? Wato mu nan ba mu cika tashi mu tai Lagos ko makamantansu ba dambe ba. Don haka abin da an kai Sokoto wanda mutanen mu ka gani, nan ya zama matsaya gare su.
To da ka zo ka aza Mamman kan Altinin Raha, nan wurin mun ga jarumtar Badame ta hita Bahagwe. Ko ba haka ba? To yanzu ya rage tsakanin Mati ɗin da Mamman Raba Gardama, ya zama zarumi?
Mamman Raba Gardama.
To mi a hujjojin ka kai ko?
Duk wanda na ce ma an wata ciya Jamus da Gurmaɗa, Mati shina kashi nai. Duk wanda an wata ciya Gurmaɗa da kudu, ɗan Saina na iya kashi nai. Abin da ya sani aza ɗan Saina bisa ga Mati. Ɗan Saina ya zo ya yo dambe Maiduguri, ya ciyo kohin dambe. Ɗan Saina ya ta yayo dambe Kano, ya ciyo kohi Kano, kis gadi. Ɗan Saina duk wanda ya gagara ko shi awwa ana ɗoka tai shi isko shi kuma shi kashe shi, shi biya ma ɗan kallo buƙata tai. Don haka ɗan Saina ya yi Mati zaruntaka, ya yi Mati ɗaukaka, ya yi Mati farin jini na dambe. Saboda ɗan Saina ham Mati na da mai gida, to har shi ɗan Saina ya kashewa.
Wannan gaskiya ne. To bari mu dawo kasan su.
Mati bai kashe masu gidajen ɗan Saina ba.
Gaskiya ne.
Don bai kashe Abu Jirgi ba, bai kashe Mai Yuka ba. Amma wani na an mai gidan Mati wanda a kudu wanda ɗan Saina bai kashe ba?
Lalle ya ci ɗan Cana, ya ci Dogon Daki da ka, ya ci su Sani Kanan Basabci.
To kaga ɗan Saina shi ada ɗaukaka bisa ga Mati.
Na'am.
To, bari mu dawo generation ɗin da ya biyo na bayan su Mamman Raba Gardama. Akwai su Lawalin Kagara, akwai su Yawo Tsarkiya, akwai su Ali Kwarin Ganuwa, akwai su Ɗan Tagaye Dogo wannan rukumi. Ko ba haka yake ba? Sannan in an taho kuma ɓangaren Gurmaɗa, akwai su Ali Zuma, akwai su Ɗan Gero, akwai su, to wannan rukumi halan babu Bahagwai waɗanda sun kai tasiri. Sani Bahagon Ɗan Jimma ɗaya na ko?
A'a, cikin su.
Eh, akwai wani.
Ga shagon Ɗan Gero.
A ɗan
Ana ce shagon Ɗan Gero, wanga marigayi.
Bahagon Dutsen Mari.
A'a, ba shi ba. Ga a'a, ba shagon DJ.
Ai bai kai ga su Lawalin Kagara ba, yana kasan su. To, bari mu haɗa da su tunda wasu sun yi kwarare sun isko wasu. To, wannan ɓangare wa azzarumi ɓangaren Gurmaɗa?
Cikin waɗanga matasa?
Eh, wani wa abba hagon jarumi bahago cikin su wanda kai yadda da zarumta ta ga wannan na ƙasa ƙasa ɗin?
Wanda ni yadda, Bahagon Dutsen Mari, shi ne yadda da shi. Saboda shi ya buge wari ne, ya buge wanda ya girmai, ya buge wanda ya cimma gidan dambe.
Kuma ya buge na ƙasa.
Kuma ya buge na ƙasa gare, kuma bai tsoron buge kowa, bai tsoron yi da kowa, kuma sadda duk ya kashe ka sai ya ma walakanci. Da ya kashe ka duk sai an ɗauke ka minti 20 baka tashi ba. In bai samu sa'a ka ba ka kai kwanci, ƴan uwanka su riƙa ka a tashe ka tsaya ka kaɓe ma jiki.
Gaskiya ne.
Saɓani ne da duk sauran matasan ka da sun ka biyo bayan Gurmaɗa. Ba a tare.
Ba a tare.
Bai tare.
Akwai badami cikin Gurmaɗa wanda ya hishi cikin yan uwa ne, tun da kayan magana su Ali Zuma, su Ɗan Gero, su shagon Ɗan Gero, su Horo, tun da kafin ya koma Jamus an lisa shi cikin Gurmaɗa ko? Akwai wanda ya hiba hagun durin jarum mari jarumta daga Ali Zuma, Ɗan Gero, su shagon DJ da sauransu?
To, ka san wa Horo na nan cikin yaran ga shi ko. Wato Aminu, abin da an kai Kano, mutanen Kano can shi suka kallo. Abin da an ka to an kai nan Sokoto, mutanen Sokoto shi suka kallo, da makamantan sauran jihohi. Horo, duk waɗanda da na faɗi Bahagon Dutsen Mari, ai na faɗa mata ke su. To amma nan aka samun takaddama tsakanin Horo da Bahagon Dutsen Mari.
Wai missa duk lokacin da an ka zo maganar zarumta, an kai maganar Bahagon Dutsen Mari, sai a ɗoyi maganar Horo, ko kuma an kai maganar Horo sai a kawo Bahagon Dutsen Mari? Me yasa wai aka daidaita su koyaushe? Missa aka ga takaddama, aka takaddama tsakanin su?
Kirdada aka yi. Masoyan Horo suna ganin Horo ya yawan kisa, masoyan Bahago suna ganin Bahago ya yawan kisa. Amma ni ko duk waɗanda ka gane biyu ɗin babu masoyi na cikin su, amma ga sha'ani na dambe.
To, ba daga baya Horo ya koma Jamus ba?
A'a, ni babu ruwana da ya koma Jamus.
Kai a matsayin ɗan Gurmaɗa wai kallon Horo har yanzu?
Sai ya koma Jamus ba. Don ban ga sadda ya zo kashe ɗan Gurmaɗa ba, balle in gane ya komo Jamus. Inda da ya komo Jamus ya kashe min Bahagon Dutsen Mari, to kaga na da ɗan Jamus na. To shi an ka kashe.
To ba ya kashe shi, ya kashe shagon.
Ko ni sani ko kudu ya to buga ma dambe.
To ya kashe shagon Ɗan Gero, ya kashe Ali Hwada, ya kashe wa, ya kashe wa, ga sunan duk 'yan Gurmaɗa na. Duk da ka ce dai kai baka kalli dambe ne da yawa ba irin wajajen nan.
Ni Abuja gaskiya can ne kallon duk akasarin wasan da ya yi. Sai wadda ta rage wadda nika gani haka kamar ga waya.
To tun da ka haɗa su duka, shi Ali Zuma ko yaushe ni ji ana magana zarumai, kai da kanka ka ɗauko ka kawo shi. Da Ali Zuma da Bahagon Dutsen Mari ya zama jarumi?
To, Aminu.
Ai ba dami ne da Bahago muke, ka san dama akan
Ali Zuma ba damina. Bahagon Dutsen Mari Bahago na.
Wannan gaskiya ne.
Ali Zuma ya yi lokaci mai yawa kware, kuma Bahagon ga ya yi lokaci mai yawa. Amma bai kai, bai lokaci ne bai tsawon na Ali Zuma ba. Don haka in nisa ka shi kisa, to gaskiya ina iya sa Ali Zuma gaba gaba Bahagon Dutsen Mari. Ka san dalili? Akwai 'yan dambe waɗanda Ali Zuma ya kasa waɗanda ni wallahi ban san sunansu ba. Kamin ma ya yi taho ga lokaci ga dambe, yau farkon cirowa ta yi. Babu wani yaro ƙarami wanda Ali Zuma bai kashe ba. Don haka ba Ali Zuma ya to Sokoto ba bisa ga lokaci. Nan ya tsere lokaci. Ko da ya to dambe bai kama shi ba, bulaki makin ma ya kai. Amma a haka gidan dambe ɗin ya yi tsinci yaren Guruma Jamus. Wala Aminu, Allah ya sa adadin su waɗanda ya buge. Kai har ya kai Ali Zuma na tasowa, Aminu, ka san walakanci da dambe, sai da aka kai Ali Zuma ya zo ya sa hannu ya buge ɗan sayin na. Sannan ba su taɓa dambe da Lawalin Kagara ba, duk ɗan damben Jamus yana bugun gaba da Lawalin Kagara.
Wala Ali Zuma sai da ya toye mai kisa na walakanci garin ga gabana 94. Kuma wani na ɗan dambenmu na Jamus wanda Ali Zuma bai buge ba. Ba kowari ne ba, har ya kai ya so ya kutso ya ci gaba da kashe manya yan banda saura na kama girman su. Don haka ga Ali Zuma zarumi na.
Wato Ali Zuma ba dun da manyan Jamus sun haka ma kansu ba, da haddasu ya gama.
Kai ma ka sani. To duk wanda ya tuya buge ɗan sai ya buge ƙungiyar dambe.
Ya buge ƙungiyar dambe gaskiya ya.
Duk wanda a Jamus yaro ɗan sai na, amma ka ga ya to ya buge shi. Duk inda su abin tambaya ba su riƙe girman su ba, inda su yi kuskuren dambe da Ali Zuma, shi na iya kashe su. To Bahagon Dutsen Mari duk da dambe kama shi da Aminu, wannan abin da ya kai yana buge mutane bai iya buge Aminu, amma wala Ali Zuma yana iya buge Aminu.
Yana iya buge Aminu.
Ina da dalili.
Ni a dalilin ka cewa yana iya buge Aminu Tambuwal.
Ali Zuma yana jan ƙarhi, sannan mutum na ko kauce bugu bai, sannan yana tuwa gaba gaɗi. Bahagon Dutsen Mari abin da ya sa abba ya buge Aminu, Aminu shi ɗaya adda gatarin dambe wanda kowa bai da iri ne. Wannan gatari da ya kai na dambe, don haka da shi na ruwa ya kashe ɗan sai na ya kashe wa ya kashe wa, amma shi na aka wa ruwa ya kashe shi. Don haka in Bahagon Dutsen Mari ya kai ya ja Aminu dambe, to Aminu gatarin nan zai ba gobe ya kashe shi, amma wala Ali Zuma na kashe Aminu.
Idan kana magana ƙarhi.